Abin da ya sa ake yawan amfani da kwamfuta domin sauƙaƙa mana ayyukanmu, tana da abin da ake kira da sauri, wato speed. Kwamfutocin zamani an yi su da ability, ma'ana dama na iya yin abubuwa da yawa a lokaci guda, wanda inda za a ƙyale mutane daban-daban za su ɗauki kwanaki suna yi kafin su kammala shi. To don haka speed yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya keɓanta da kwamfuta da yasa kowa yake son yin amfani da shi don sauƙaƙa ayyuka. Na biyu a cikin abubuwan da ya keɓanta da kwamfuta, akwai wahala wajen yin kuskure. Zai wahala na'urar kwamfuta ta yi maka kuskure. Idan ka ce mata ɗaya a tara da ɗaya, za ta ce maka biyu. Kamar yadda ake yawan faɗi, kwamfuta na iya yin kuskure ne kaɗai ta hanyar bata bayanai na ƙarya, wato abin da ake kira da kuskure na ɗan adam, wato human error. Wannan na biyun yana daga cikin abubuwan da ke banta da kwamfuta, tana da wahala ta yi kuskure. Na uku a cikin abubuwan da ke banta da kwamfuta system, akwai ma'adanan bayanai da kuma sauƙi wajen nemo waɗannan bayanan da ka adana. Wato za ka iya adana, kamar yadda ka sani, hotunan ka, videos ɗinka, waƙoƙinka da sauransu, har da kuma muhimman takardunka, dukkansu za ka iya adanawa, kuma duk lokacin da ka buƙace su za ka same su take ba tare da ɓata lokaci. Wannan ma yana daga cikin abun da ya keɓanci computer system. Na huɗu a cikin abubuwan da ya keɓanta da kwamfuta, ma'ana abubuwan da aka santa da shi, akwai bin umarni wajen yin ayyuka. Matuƙar ka bata umarnin nan yadda ya kamata, to ita za ta iya bi maka wannan umarnin kuma ta maka abin da ka sata. Ana amfani da kwamfuta ta hanyoyi mabambanta, ta hanyar neman ilimi, ta hanyar sanin weather, wani kalan yanayi muke ciki, ta hanyar kula da lafiya, kasuwanci, kasuwanci na online, harkan tsaro na ƙasashe da dai sauran makamantan waɗannan. Na biyar a cikin characteristic of computer system, akwai free from fatigue, ma'ana ba ta gajiya. Za ta iya maka aiki ta kwana tana aiki 24/7. Kamar da yadda muka sani, ATM machine a koda yaushe ka je za ka samu yan canjin ka duk lokacin da ka saka katin ka. Don haka ba ta gajiya. Za ta iya maka aiki exactly kamar yadda ta maka tun farko. In ka dawo gobe, jibi, gata, duk haka za ta yi maka exactly yadda ta maka shi tun farko. Na shida a cikin abubuwan da yake characteristic of computer system, akwai iya yin networking, ma'ana kwamfutoci za su iya connecting da yan uwansu kwamfutoci domin su samar da network. Haka zalika shi kanshi network din zai iya connecting zuwa ga wani network din. So wannan network din ya ƙara ƙarfin characteristic of computer system na iya amfani da ita cikin sauƙi, domin tana iya connecting da sauran yan uwanta. Na bakwai, wanda kuma shine na ƙarshe, shine ana iya programming ɗin kwamfuta kuma ana iya reprogramming ɗinta. Kamar yadda kuka sani, dukkanin abin da kuke gani a kwamfuta programming ɗin shi aka yi. Programming ba komai ba ne face baiwa kwamfuta umarni. Za mu yi bayanin wannan in details insha Allahu a cikin karatunmu na programming.